Za su ma ya ce duk abin da ka bayar fi sabilillahi, in dai don Allah ne, za a baka lada har abincin da kake ba matarka. Kaga a ɗabi'ance dai ba za ka bata, ko arne ma yana ciyar da matarsa. To wannan shi yake nuna kenan hidima wa iyalai akwai lada a cikinsa. Ciyarwa, tufatarwa, kyautan kuɗi, gyara musu wurin zama, da duk wasu abubuwa na alkhairi da za ka yi, to daraja ne a wurinka. Manzo Allah sa sama ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wanda ya fi ku alkhairi, wanda ya fi kyautatawa iyali, ni na fi ku kyautatawa iyali. Kuma manzo sama ya ce al yadul ulya khairu min yadi sufla. Hannu mai bayarwa ya fi mai karɓa ko ya fi mai roƙa, sai ce wabda bi man ta'ulu, ka fara da iyalanka. Su za ka fara kyautatawa. Kuma alaman albarka da sauƙin rayuwa shine mutum ya zama yana tsayuwa da hidima wa iyalansa, ya ga suna walwala in Allah ya kore masa. Amma idan ya zama na ba ruwanka da su, ta kanka kawai kake yi, to sai Allah ya jarrabe ka kuma da kunci. Ko da kana da dukiyan ba za ka ji daɗin ta ba, ko ya hana ka. To ya kamata iyalanka nan ya zama su ne a gabanka kafin wani abu daban, domin ka samu albarka. Kuma Allah sai azurta ka da sababin wannan, kamar yadda ya zo a hadisi, wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ana taimakon ku, azurta ku ne da sababin raunana, wayannan masu raunin. Shi yasa Allah ta'ala sai ya taimake ku. To wannan shine falalanciyar da iyali da ya musu hidima. Sai kana ta samun albarka baka san me sababi ba. Sababin kana yi don wasu ne, kana kyautatawa iyalanka ne, sai sa ake samun wannan albarka ne.